Sanadin?
Sanadi dai ya biya sadaki, ni ban sani ba. Ya biya sadaki sai da ni can cikin gari na kaji. Ni kuma da ni zo ni tadda rigima ta irin kuramniyan mu ta mata. Ban kwantar da hankali na ba dai. Ni zo na ce sai an sake ni.
Saboda ya ce zai karo maki abokiyar zama.
Eh.
Kin ka ce sai an sake ki.
Eh.
To sai me ya kasance?
Daga ƙarshe kuma ya bi umarni na ya sake ni.
Dama kawai kina cewa ya sake ki sai ya sake ki, ko kuma akwai wani yunkurin da kin kamar wanda shi yasa sai kin haka cewa shi kuma ga dole ya sa sake ki?
Akwai yunkure yunkuri.
Me kin kamai?
Mata kau manci.
A ce mai kin kai in bai sake ki ba baki zama aure da shi, ko kuma ya?
Cewa dai ni in bai sake ni ba sai na ana kawo amarya sai na yi hawa gidan hetur na ƙone shi.
Da kina faɗi haka da kanki?
Da baki na kau.
To da kin ka ce mai haka sai ya ce ya?
Ya ta bani hankuri, ina ta toro ko ina zallo ko ya ƙi barin a saurara, ana ta ban hankuri, ya rubuta saki. Bakin ciki na kaji, to ni ina zaune lahiya da shi. Ban da yunwa, ban da kisa, ban da kwaɗai, lahiya lahiya wa. To mi a dalilin ya min haka? Bai da hujja ta yi min haka. Inda ni mahitiniya ce ko kuma ina mai wani cince ko wani tsogumi ko ta ƙaramar magana, to in yayi ya yi ni hujja. To ba wani abu. Zaune muke lahiya, ko rigima ko gaddama ba mai. To ka gani.
To ba ki ganin cewa kamar irin halin nan ne da tunda Allah ta'ala da umarni mai auren nan cewa ma muhara daga biyu?
To amma dai ai ana shawartar abokin zama.
Me kin ka ƙudura ga ranki?
Kawai ni abin da ni ƙudura, in an kaya yarinyar na reni ya shiga tsakaninmu. Kuma da ta nuna ni ta rena ni ko ta nuna ni ba bakin komi nake ba, buge ta zan yi.
To ke da kin ka isko ta gidan ta buge ki?
A'a, wallahi ba ta buge ni ba, ai ni ta san za a yi ni. Kuma lahiya lau. Komi lahiya lau.
To ba ki ga ra'ayi
Ko ka auro ni har gidanmu tana zuwa da sauransu mu yi maganganu.
To ba ki ga cewa ra'ayi ne na namiji, tunda ba da zaka kana son mace ba ne ranar zaka zo ka faɗi ma mata ka cewa za ka ƙara aure?
Ba dai har aka biyan sadaki ba.
Shekara 5 kina zaune a gidanku. A bayan kin bar gidan. Ba ki ƙara aure ba ko ba a samu wani masassani ba?
To an ƙara auren, amma dai daɗa auren wannan na ƙalubale an ka haɗu da shi.
Kamar wani irin ƙalubale?
To tun da ya ta bibiya ya samu sa'a wasu abubuwa bai samu ba. Ya samu ya da ya sarga igiya ya ɗaura aure. Wata 2 ne ya tahi a tai. Ka ce ka biɗo ma kanka abinci, ka zo ku gyara a ci, ka yi wasu lalurori, ai kaga akwai ƙalubale kala kala kau.
Amma lokacin da kina gidan mijinki na farko duk wannan baki wannan
Wallahi lahiya lau, ba abin da nika gaba duniya sai dai in ba wani.
Kuma haka kawai kin haka shi yanzu yana can tare da waccan lahiya
kawai ba mu haɗa ba mu yaya ba komi. La suna can zaunan su.
Lahiya lau. Yanzu ke kina in kin ka tuna cewa ke da kanki kin kashe aurenki.
Eh, kuma ka ga da sai dai a biɗo a kawo mai, yanzu ko sai dai in tai in yi buga buga in zo mu ci.
Yanzu wani irin namiji kika son ki aura?
Saɓanin da to wanda duk Allah ya kawo irin dai mai iya riƙe ka.
Yanzu saurayi kika so ki samu dan shekara 10, dan shekara 20 da bai ki aura ko?
A'a. Mata ya sara dai. Ai kaji in ji malam Bahaushe ko shigo hoge akwai wari ne. Amma kana cewa ka auri ƙarami? Matashi dai irin ka.
Kenan kina son ki samu kila wanda bai da mata ki aure shi?
A'a, ban cewa haka nan. Ko dai kana da matarka ina gehe tana gehe.
Ba ki yadda aje ki gida guda da ita?
Ina da yan rigima wani lokaci.
Ba ki yadda?
Ina da rigima. Gaskiya.
Kenan yanzu ke ba ki iya auren mutum sai
A ina iya aure ne, amma kai ka san in ka san gidanka yana da natsuwa da ni ko na ɗauki kuramniya ta ko kuma muna iya daidaita. Ai ka ga da mutum yake sai ya samu daidai da shi.
Wace irin kuramniya a gare ki?
In kan min sai nama.
Kamar yaya?
Ai ka san halin mu mata.
A'a. Ai ni ba mace bace, namiji ne.
Cewa ni ka san halin mu mata.
A'a, ni ban sani ba.
Ai halin mu mata akwai tsokana.
Kamar tsokana kamar yaya?
Yanzu ita ba tana iya gani ba ka wannan mata shishigi ko na mata wani abu. Ta zo ko tana yan habaici habaici ko tana wasu Gaskiya rashin hankuri ne gaskiya.
abubuwa. Kike ga halin da kike ciki yau? To kuma har yanzu shekara 5 ko in ce kusan 5 har yanzu baki kula da cewa annabi ya haifi ku ba?
A'a, na kula. Na kula gaskiya, tunda akwai wahala. Akwai wahala zalla. An yi kukan dare, an yi na rana, ba wanda ba a yi ba. An sha wahala.
Saboda zawarci.
Saboda jawarci da wahalar duniya.
Kamar yaya wahalar duniya?
Sai ka biɗo ka ci, sai ka biɗo ka sha, sai ka biɗo ka biya haya. To ai ku kaga akwai Wallahi haya ce muka yi.
Shan kenan zama haya kika yi? To lokacin da kina tare da mijinki ya haya kai shi?
A'a wallahi ba haya bace.
Da gida ne gidanki na kanki. Da 'ya'yanki.
Ni dai a ciki.
Dan ɗaya ga Allah ya azurta shi yana so ya ƙara.
A'a ai abin dai ba a yi shi kan tsari ba. Inda an yi shi
kan tsari tun da dai wadda ya so ya ƙara, wadda sanadiyar cikin ka ba gidan. Wata mutum ne banza ce halama.
A'a wallahi ba mutum ne banza ba ce.
Ko kuma ke yanzu 'ya'yanki za ki iya cewa su yi koyi da kiya?
A'a.
Dan
Gaskiya ban iya cewa su yi koyi da ni, don shi dai a saboda da ya haƙuri ma haske ne. In kai haƙuri don Allah sai Allah ya mai maka da alheri. Amma ga lokacin kaina na hayaƙi duk ban dibi wannan ba.
Yanzu wata ta mutu?
Ta mutu gaskiya. An kashe ta, an yawa mata ruwa.
To kashe ta?
Wahala.
Wahalar duniya.
Kwaramniyar duniya. Kwaramniyar duniya. Kwaramniyar duniya don gaskiya ga lokacin yanzu in yanzu ne ƙyale su zan yi su su ta bidirin su. Ni in rungumi ɗiyana in ta kasuwanci na yana ba mu abincin mu muna hidimomin mu. Amarci dai na san ci ne za a yi a can.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A shi an ce cewa ya mace na ya mace ne, kuma da dama mata sukan fuskanci wasu matsaloli waɗanda ƙila a da sun sani a rayuwarsu da ba su yi ƙoƙari sun ka haɗa wannan matsalar ba, ƙila wani sakaci ne daga gare su, wasu kuma matsalolin a ƙila shawara ce ta abokai ko kuma ta wasu waɗanda suke rayuwa tare da suwa, wanda sanadiyar haka ya samu ka ƙirƙiro da wannan shiri domin faɗakarwa da ilmantarwa musamman ga 'ya'ya mata masu tasowa a halin yanzu. Wanda a wannan shiri kamar da muka faɗa a makon da ya wuce za mu rinka tattaunawa musamman da mata waɗanda ƙila sun kaɗan gajiya sun ka yau da kuma wasu zawarawa domin ji daga bakinsu ya aka haihu a ragaya. A da farko ki fara gabatar mana cikakken sunanki.
Suwaiba Abdullahi.
A Malama Suwaiba Abdullahi. Yanzu shekarun ki nawa?
Za su kai 35.
A ke asalin ina ce?
Gusau.
A to a kusan a ga shekarunki ya kamata a ce ke ne aure kuma har kina da 'ya'ya. Ya an taɓa yin aure?
Na taɓa aure.
A shekarar ki nawa yanzu da yin aure?
Zai kai 15.
A an samu ƙaruwa?
Allah ya sa akwai ƙaruwa. 'Ya'ya mata guda biyu.
Babbar da yake ta kai yanzu kimanin shekara nawa?
Za ta kai 15 ita ma.
To a yanzu kuna tare da mijinku ko kuma me ba ku tare?
Ba mu tare gaskiya.
Shekarar ki nawa rabuwa da shi ya?
Ya kai 4.
Me raba ki da shi ya?
To kaddara Allah. Da abinci na kuma ya ƙare da gida ne.
A'a, akwai kaddara Allah amma kuma akwai wani sanadi da ke sa kila wani abu ya kasance.
Gaskiya sanadi ne.
To mi a sanadin?
Sanadi dai ya biya sadaki ni ban sani ba. Ya biya sadaki sai da ni can cikin gari na kaji. Ni kuma da ni zo ni tadda rigima ta irin kuramniyan mu ta mata. Ban kwantar da hankali na ba dai. Ni zo na ce sai an sake ni.
Saboda ya ce zai karo miki abokiyar zama.
Eh.
Kin ka ce sai an sake ki.
Eh.
To sai me ya kasance?
Daga ƙarshe kuma ya bi umarni na ya sake ni.
Me dama kawai kina cewa ya sake ki sai ya sake ki, ko kuma akwai wani yunkurin da kin kamar wanda shi yasa sai kin haka cewa shi kuma ga dole ya sa sake ki?
Akwai yunkure yunkuri.
Me kin kamai?
Mata kau kanmanci.
A ce mai kin kai in bai sake ki ba baki zama aure da shi ko kuma ya?
Cewa dai ni in bai sake ni ba sai na ana kawo amarya sai na yi hawa gidan hetur na ƙone shi.
Da kina faɗi haka da kanki?
Da baki na kau.
To da kin ka ce mai haka sai ya ce ya?
Ya ta bani hankuri ina ta toro ko ina zallo ko ya ki barin a saurara ana ta ban hankuri ya rubuta saki guda ya ban.
Kafin ya sake ki. A ya an kai kin ka ji labarin cewa zai ƙara aure?
Cikin gari na hita.
Sai kin ka ji?
Inda abukiya ta sai ni jiyo. Da ni tahi taka ce mana amari amari sai ni ce a wani amari amari. Ke ko dai ke bacce ma amari amari. Wagga magana za kazantawa. Ta ce wallahi Amare kuke kimi ke ka nuhi ke jiya ba? Sai ta ce nan an ka biya mu wancan sadaki maƙwabtan mu ko? Sai ni ce da Allah wance bari man maganan nan, ki san dai ba son maganan nan da kai ba. Ba daɗi gare ta ba. Kana zaunan ka lahiya a jawo ma yayi. Sai ta ce wallahi wance. Sai ni dai shashace batun ni kyali ta dai mun ka ci gaba da hilace hilace haka dai ba dai daɗi ba. Muna ƙara hirace hiracen mu ni hita ni ta inda zani daga nan sai ni gida. Ina zuwa gida sai nika tambaya ta kawai labarin da nika ji daga sai ne ya ce mani i daman jira ya kai ya samu lokaci, in ya samu lokaci sai ya mun bayani. Ni ce kamar ya ka samu lokaci kamar bayani, muna tare wuri guda kuma ka ce ka samu lokaci kamar bayani, ga mu tare, ai bai cancanta kamar haka ba. Ya cancanta ko dai da ka samu yarinyar nan kaman bayani wani cikin jikin jikahin ka kai sadakin nan ba a ce in jiwo cikin gari ba. Ni ta tana daga nan sai ni gidanmu. Ina zuwa sun ka ce in dawo, ni ce ban iya dawa.
Tun ka hanyar auren?
Yi, tun kafin a yi auren. Ai rigimar ta faru. An ka dawo dai da ni nan mun ka zauna an ka ta zama haka nan. To yan biko sun tafi biko, motoci sun tashi da nan ƙofar gidan. Ni kuma ni ce sai ya ban takarda.
Bayan an auri waccan ne?
Bayan an aure ta an ta ya ɗauko ta. Ta zo ta tare. Ni kuma ni ce sai an sakan. To shi ne ya rubuta wannan takarda ya bani.
Akwai wani yunkuri da kin kai baya ga haka nan na cewa kila in tunda shi ya riƙe wata cewa bai sakin ki. Akwai wani abu da kin kai wanda shi ya jawo ci dole baya za a yi ya sake ki?
A wannan ƙona gidan ɗaya da ni ce sai na yi. Da taron mutane an taru kowa na taba hankuri na ƙiji, shi kuma ya ce tugata.
Yawanci za ki ga cewa kila idan irin haka ta faru iyayen mutum kan shigo. Ke akwai wani yunkuri da an kai na kila a ce iyayenki su baki baki na ga ki ita gidan?
Gaskiya iyayena sun yi yunkurin ba hankuri don sun ga su ma ba a kyauta min ba. Suna yi irin lallashi na da ban haƙuri da sauransu tunda sun san dai da wahala so yi magana in ƙetare. Suna ta ban haƙuri. Kawai dai da ni tashi yankan ba kaga ba su nan lokacin. Don sun riga sun san na yi haƙuri har an ta a kawo amarya. To nan ne wani yunkurin sai ya ban wannan takarda kuma bani.
A ke wannan mijin naki, ke a mata ta farko?
A'a, na isko ta.
Ke ba ke ya fara aure ba? Ke isko ta gidan?
Na isko ta.
To kin ka bar ta gidan ko koya?
A'a, ni ma da ni isko ta bata tsaya ba, ita ma ta hita.
Ok, me yasa ta ki tsayawa ita? Me yasa ta ki tsayawa ita?
A ita ma rigima ta haɗa su.
A irin wannan ne cewa ta ba ta zama saboda an kawo ki ko
A'a, gaskiya mun daɗi ma tare ita.
Sannan ta bar gidan. To ke me yasa kin ka ji cewa ba ki iya zama a da tare da
ciki? Kawai bakin ciki na ka ji, to ni ina zaune lahiya da shi. Ban da yunwa, ban da kisa, ban da kwaɗai, lahiya lahiya wa. To mi a dalilin ya min haka? Bai da hujja ta yi min haka. Inda ni mahitiniya ce ko kuma ina mai wani cince ko wani tsogumi ko wata karamar magana, to in yayi ya yi ni hujja. To ba wani abu. Zaune muke lahiya, ko rigima ko gaddama ba mai. To ka gani.
To ba ki ganin cewa kamar irin halin nan ne da tunda Allah ta'ala da umarni mai auren nan cewa ma muhara daga biyu?
To amma dai ai ana shawartar abokin zama.
Me kin ka ƙudura ga ranki?
Kawai ni abin da na ƙudura, in an kaya yarinyar na reni ya shiga tsakaninmu. Kuma da ta nuna ni ta rena ni ko ta nuna ni ba bakin komi nake ba, buge ta zan yi.
To ke da kin ka isko ta gidan ta buge ki?
A'a, wallahi ba ta buge ni ba, ai ni ta san za a yi ni. Kuma lahiya lau. Komi lahiya lau.
To ba ki ga ra'ayi
ko ka auro ni har gidanmu tana zuwa da sauransu mu yi maganganu.
To ba ki ga cewa ra'ayi ne na namiji, tunda ba da zaka kana son mace ba ne ranar zaka zo ka haɗi ma mata ka cewa za ka ƙara aure?
Ba dai har aka biyan sadaki ba.
Shekara 5 kina zaune a gidanku. A bayan kin bar gidan. Ba ki ƙara aure ba ko ba a samu wani masassani ba?
To an ƙara auren, amma dai daɗa auren wannan na ƙalubale an ka haɗu da shi.
Kamar wani irin ƙalubale?
To tun da ya ta bibiya ya samu sa'a wasu abubuwa bai samu ba. Ya samu ya da ya sarga igiya ya ɗaura aure. Wata 2 ne ya tahiya tai.
Kun haihu?
A'a.
Ban gane ya tahiya tai ba. Ba a san shi ba an kai auren koko ya?
A'a, an san shi. Ai ga ƙasar su inda yake ko ba ɗan nan bane.
Ba ɗan Najeriya bane.
A'a, ɗan Najeriya ne, Kebbi yake.
Kun kai aure da shi ya?
Eh.
To ya an ka yi da waɗanne irin halaye bijiro maki?
Shi dai kawai illa ya fara maganganu dai da ya ga irin ba irin waɗannan mutanen banza ba ne. Kawai sai ya watsar da wannan maganar. Sai ya nuna ya za a yi ta ya ga magabata da sauransu a zo a yi magana aure. An ka zo an ka yi maganganun aure, an ka biya sadaki, an ka tware. An ka tware dai yan kwanaki daɗa yana zuwa dama yana dawa. Da ya gama zuwa ne da dawa ta sai kawai ya bar zuwan.
Dama ba Gusau yake zaune ba.
Ba Gusau yake zaune ba gaskiya. An ka ci gaba dai da waya. Ana nan ana waya, kala ana waya har an ka bar waya. Daga barin waya abu ya lalace dai daɗa. Nisa jagaurai ne waɗanda a shugabannin aure ne sun ka kira shi. An ka kira shi na tambaye shi minin ma ya ce ba komi. Daga nan dai daɗa ya ce to shi wanga surutun duk ya mai yawa. Ya an kai ni tara mutane haka, ni ce to ni ban san abin da ni maka ba. Ka ba kira na, ka babban abinci, kuma aure na ka kai, kuma igiya auren ka gare ni. Ina tahiya ina yawo tunda ban da mai ba abinci, ina kasuwanci na da igiya auren ka, kaga bai yiwuwa. Don haka ka sauwaƙa man. Ya ce na ga ya hini ce i, ya ce to ya sake ni.
Sai ya sake ki. Bayan tun yaushe sake ki?
A yanzu an shekara nawa? An yi biyu.
Ashe kina karewa can ke. To yanzu fa yanayin da ake ciki?
A yanzu yanayin da ake ciki kai ma ka san ko ba mace ba ko maza ai suna ɗanɗana.
Ba magana ɗanɗana wani kuɗa su ko wata, a'a, yanzu akwai tsayi.
To wanda akwai tsayayye to yana nan dai to.
A ina ɗiyanki suke?
Suna nan hannuna.
Hannunki? Kuma kila ma yanzu sun ɗan fara girma ko? Ko da ke yar shekara 15 ai ko ta ana ma aure. Ko ta ana ma aure ko?
Ƙwarai ko.
Tun daga kin ka rabu da mijinki kawo yau, wani irin ƙalubale kin ka fuskanta?
Wallahi an ƙalubanci ƙalubale. Abubuwa kashi da kashi.
Kamar wani iri da wani iri?
To, inda duk yanzu sai ka te ka biɗo ma kanka abinci, ka zo ku gyara a ci, ka yi wasu lalurori, ai kaga akwai ƙalubale kala kala kau.
Amma lokacin da kina gidan mijinki na farko duk wannan baki wannan matsala?
Wallahi lahiya lau, ba abin da nika gaba duniya sai dai in ba wani.
Kuma haka kawai kin haka shi yanzu yana can tare da waccan
kawai ba mu haɗa ba mu yaya ba komi. La suna can zaunan su.
Lahiya lau.
Lahiya lau.
Har an haihuwa kila?
A ta haihu guda kuma dai ba su ƙara yin wata ba.
A bayan yanzu ganin cewa kusan shekara 5 da rabuwa, me kika tuna ga zaman ku na can ne?
To ai ka san dai an ce tuna baya. Ko tuna baya bai ji daɗin gaba ba.
Ba ki ji daɗin?
A'a, ba daɗi gaba kai ku. Ai ba
Ko tuna bara bai ji daɗin bana ba.
Eh.
Kenan ke kin yarda da wannan karin magana na ta Hausa?
A'a, na yarda da shi tun daga ni ciki tsundum.
Yanzu ke kina in kin ka tuna cewa ke da kanki kin ka kashe aurenki.
Eh, kuma ka ga da sai dai a biɗo a kawo mai, yanzu ko sai dai in te in yi buga buga in zo mu ci.
Yanzu wani irin namiji kika son ki aura?
Saɓanin da to wanda duk Allah ya kawo irin dai mai iya riƙe ka.
Yanzu saurayi kika so ki samu dan shekara 10, dan shekara 20 da bai ki aura ko?
A'a. Mata ya sara dai. Ai ka ji in ji Malam Bahaushe ko shigo hoge akwai wari ne. Amma kana cewa ka auri ƙarami? Matashi dai irin ka.
Kenan kina son ki samu kila wanda bai da mata ki aure shi?
A'a, ban cewa haka nan. Ko dai kana da matarka ina gehe tana gehe.
Ba ki yadda aje ki gida guda da ita?
Ina da yan rigima wani lokaci.
Ba ki yadda?
Ina da rigima. Gaskiya.
Kenan yanzu ke ba ki iya auren mutum sai
A ina iya aure ne, amma kai ka san in ka san gidanka yana da natsuwa da ni ko na ɗauki kuramniya ta ko kuma muna iya daidaita. Ai ka ga da mutum yake sai ya samu daidai da shi.
Wace irin kuramniya a gare ki?
In kan min sai nama.
Kamar yaya?
Ai ka san halin mu mata.
A'a. Ai ni ba mace bace, namiji ne.
Cewa ni ka san halin mu mata.
A'a, ni ban sani ba.
Ai halin mu mata akwai tsokana.
Kamar tsokana kamar yaya?
Yanzu ita ba tana iya gani ba, kawai na mata shishigi ko na mata wani abu, ta zo ko tana yan habaici habaici ko tana wasu abubuwa.
Bugu ya kaiwa kenan.
Ko ta nuna ɗiyana ba ɗiyan gidansu ba ne ko wani abu, kaga akwai damuwa. Kaga nan wurin wani abu na iya faruwa. Wani abu na iya kasancewa.
Yanzu ke duk zawarcin ga da kin kai na shekaru, har yanzu ba ke da kin sani ba?
A'a, na yi da na sani. Kuma ni ina ba mata shawara.
Kamar ya? A'a, aka himma kai ga shawara. Yanzu tun da har ga da bakin ki kina faɗin cewa ke ba ki yadda ki auri mutum da mata ta
A'a, to kai kuma tsaya ka jiya. Na yadda an aure shi. Amma dai in ya san mata ta ba irin masu tsatsauran ra'ayin nan ba ce.
Kenan in ba irin ki bace.
A'a, ko ni ina iya zama da kowace mace.
Amma kuma ke da bakin ki, ke da bakin
ban yadda ki man habaici ba, ko ki man wani gori, ko ki nuna ɗiyana ba ɗiyan gidanku ba ne.
To habaici Habaici da ma suna laƙewa a cikin a jikin mutum.
ban yadda da wannan. Ba su laƙewa, amma dai gaskiya akwai damuwa. Ba kowace mace ka iya hankurin wannan ba, har ƙara maza.
To baki ganin cewa rashin hankurin shine kake ga halin da kike ciki yau?
Gaskiya rashin hankuri ne gaskiya.
To kuma har yanzu shekara 5 ko in ce kusan 5, har yanzu baki kula da cewa annabi ya haifi ku ba?
A'a, na kula. Na kula gaskiya, tunda akwai wahala. Akwai wahala zalla. An yi kukan dare, an yi na rana, ba wanda ba a yi ba. An sha wahala.
Saboda zawarci.
Saboda jawarci da wahalar duniya.
Kamar yaya wahalar duniya?
Sai ka bi lokaci, sai ka bi ka sha, sai ka bi ka biya haya. To ai ku kaga akwai Wallahi haya ce muka yi.
Shan kenan zama haya kika yi? To lokacin da kina tare da mijinki ya haya kai shi?
A'a, walli ba haya bace.
Da gida ne gidanki na kanki. Da 'ya'yanki.
Ni dai a ciki.
Dan ɗaya ga Allah ya azurta shi yana so ya ƙara.
A'a, ai abin dai ba a yi shi kan tsari ba. Inda an yi shi
kan tsari, tun da dai wadda ya so ya ƙara, wadda ya sanadiyar cikin ka ba gidan. Wata mutum ne banza ce halama.
A'a, wallahi ba mutum ne banza ba ce.
Amma kuma haka kawai.
Gaskiya.
To tun da kusan shi an mijinki na farko ko shi an nawa?
Shi an na farko.
To tun daga lokacin zuwa yanzu bai taɓa yunƙurin kila yana so ya mai da ke ba?
A an ɗan yi yunƙuri da uwaye da shi gaskiya.
Kuma har yanzu yana son ki?
Ga lokacin to yanzu ban iya ganewa gaskiya. Amma ga lokacin ni ina cikin gahina.
Yanzu kin sallace?
A'a, na ɗan sallace gaskiya. Na sallace.
Amma kuma duk da yanzu haka baki yadda ba a arina maki rayu?
Gaskiya ban ɗaukar reni gaskiya. Ban ɗaukar reni.
Kai tsaye ba ki ɗaukar reni. A yanzu idan za a ce ki ba wata mace shawara, ko kuma mata yanzu masu tasowa, ko kuma ke yanzu 'ya'yanki, za ki iya cewa sai koyi da kiya?
A'a.
Dan
Gaskiya ban iya cewa su yi koyi da ni, don shi dai a saboda da ya haƙuri ma haske ne. In kai haƙuri don Allah sai Allah ya mai maka da alheri. Amma ga lokacin kaina na hayaƙi duk ban dibi wannan ba.
Yanzu wata ta mutu?
Ta mutu gaskiya. An kashe ta, an yawa mata ruwa.
To kashe ta?
Wahala.
Wahalar duniya.
Kwaramniyar duniya. Kwaramniyar duniya. Kwaramniyar duniya don gaskiya ga lokacin yanzu in yanzu ne ƙyale su zan yi su su ta bidirin su. Ni in rungumi ɗiyana in ta kasuwanci na yana ba mu abincin mu muna hidimomin mu. Amarci dai na san ci ne za a yi a can kuma ya wuce mu koma zannan mu lahiya. To yanzu kan gaskiya duk macen da zan ba shawara ni zan ba ta shawara ta yi zaunanta in dai ba yunwa gare ta ba ko kisa ko wata wahala.
Yanzu ke idan za ki sami miji wanda zai aure ki, kila kiɗan hita matsalar da kike ciki kaɗan, amma dai akwai 'yan yunwa ba ƙwarai ba, akwai kisar ba ƙwarai ba, akwai ɗan daɗin ba ƙwarai ba, za ki yadda ki zauna da shi ya?
A'a, zan zauna da shi lokacin da muke yanzu kamanci zan zauna.
To da ko kuma ka ci yan bayan wa?
In bayan wa? Eh, in dai mace namijin tana ta yayi biɗo mata. Ka san yanzu an kalubanci wani lokaci da muke ciki, matan masu an maza yanzu.
Ban gane matan su.
Miji na auren mata sai ta tayo buga buga. Wata ta zo ta baɗiyanta wallahi. Muna tare da su.
Yanzu haka?
Yanzu haka.
Amma kuma ke mijin ki na da Shi ke zuwa ya nemo.
Gaskiya shi ka bi duwa ba mu ko hita mu in ba lalura hita ta kama ba.
Amma kuma da kanki sai kin haka shawarar.
To abinci na ne ya riga ya ƙare gida.
Wani da na sani ne wanda idan za a ce yanzu da ta dawo baya ba za ki ƙoƙarin ƙara maimaita shi ba?
Gaskiya ban ƙara maimaita irin wanga abin in dai kamar yadda nake da an ka dawo, ban ƙara maimaita in ci in kashe aure don wani aure can, don shi don wani aure. Ƙala ka zauna ka tsari ɗiyanka gaskiya.
To ke ba ki ganin cewa tun asali ma dai kin maka tun da ke a ta farko kusan a ce da ta farko, tun da ta farko ba ta nan, ke za a kawo wata a matsayin ke a uwar gida sai abin da kin ka juya ta. Yanzu kuma gurin kike auro a mijin wata ko?
Eh, to ba haka Allah ya tsara ba.
To sai ki zama ina ya?
In zauna gidansu.
Sai a ce make yawa a yanzu za a maɗanki guri a ce agololi ne.
A to ana musu ago.
Ba ki tuna wanga abin?
Ana to ina tuna shi.
To ya kika ji?
To in ni san mata ka tunan na ce ni ji labari in kyawuranka bale ta mun gore agololi.
Wace shawara zaki bayan ba?
To ni dai shawara yanzu da zan ba 'yan baya gaskiya, wadda duk ta san mijinta na mata adalci ta riƙe abinta.
Kenan ke kin yi da kin sanin?
Wallahi na yi. Ta riƙe abinta tun da yanzu inda ban yi da na sani bishiyon gaba gaya ba da an ka aure da ya tashi ya tsire ba ga mata ne ya koma ba. Babban ni nan. Ka gani.
Allah ya samu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.